Bismillahir Rahmanir Rahim. Mage kashi na 17. Gabaki ɗayansu bin su yake yi da ido a tsayen da yake a bayyane, firgicinsu ya gama bayyana. Gabaki ɗayansu yanayinsu ya nuna ba sa cikin hayyacinsu. Fitowar jakadiya da bebin da ke rusa ihun tabbatuwar ya shigo duniya da lafiya ya saka shi kai dubansa a lokacin da ta duka kanta a ƙasa tana kai gaisuwa a wajensa. Lokaci ɗaya gane abin da ya fitar da su a hayyacinsu, wato Ummi ƙarama ce ta haihu a nan, ikon Allah. Bebin ya amsa cike da fara'a, ya masa addu'a sannan ya mayar wa jakadiya shi. Har ya juya zai tafi, ya ɗan dakata ya furta, "A tabbatar da an ga likita idan aka gama kimtsa ta." Daga haka ya fice a falon jakadiya, sai kirari take zubawa. Yana ficewa Zara'u ta fara miƙewa da sauri ta nufi wajen kicin ɗin. A lokacin da Najiba ta shigo kicin ɗin nan da Dr. Izran, ba ta yi wata wata ba, ta yi mata wata hankaɗar da ta sa Dr. Izran doka bayan ta da nan firij ɗin da yake girke a cikin kicin ɗin. Lokaci ɗaya ta zaro ido tana waigowa ta furta, "Ya salam, sorry doctor, gaggawa ce nake na rufe, kar a je a tardo ku a irin yanayin nan. Ya salam, Ummul Khairi, idan har aka ce za a shiga ɗakin Ammi in ta ga baƙuwar fuska ce, ran take ɓacewa sosai, sorry doctor." Wannan abin da irin shiga ruɗin da ta yi suka haɗu, suka sake saka ta a cikin wani ruɗin. Shine dalilin da ya hana ta magana na ɗan lokaci har bata san shigowar Sultan da fitarsa ba. Da a ce Najiba tana shiga ta hauta da wani bala'in, tabbas da Izran ta sake cin galaba a kanta. Balle a irin wannan lokacin da ya yarda cewar Najiban na iya yi mata wani abu saboda kishinta. A lokacin da Najiba ta gane mai kirarin jakadiya yake nufi, ta fitar da ɓoyayyen murmushi. Za ta fara yi wa Dr. Izran magana, Zara'u ta buga ƙasa ƙasa ta ce, "Najiba, buɗe min, buɗe tun kafin in sa a zo a buɗe." Ƙarasawa ta cikin rausaya ta buɗe ƙofar. Hakan ya ba ma Izran damar bin ƙugunta da kallo, wanda hakan ya sa gabanta ya kwanci kwanci ya faɗi. Domin dama shigar da ke jikin Najiba siket ne irin mai rawan nan wanda iya ƙugu ya riƙe, ya baje daga ƙasa, sannan tsayinsa bakinsa ƙasan gwiwarta da kaɗan. Sai riga mai hannu daidai gwiwar hannu da ɗan sakewa, sai dai ita ma rigar a saman jikinta take ɗas. Ta bayyanar da yanayin albarkatun ƙirjinta madaidaita cikakku fam. Kai ta ɗauke hankalinta yana neman tashi da yanayin halittar jikin Najiba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dama haka ta ƙeru wannan yarinyar. Gabaki ɗaya sai abin da ya faru yake neman ɓacewa a kwakwalwarta. Ta nemi faɗawa tunanin yanayin jikin Najiba. Tana aunawa da nata jikin, wanda haka ya ɓata mata rai. Ya ɗaga mata hankali har ma a nan inda take tsaye. Bata san lokacin da Najiba ta buɗe ƙofar ta yi magana da Zara'u ba har ta bada hanya tana nuna mata Dr. Izran ɗin. Suka yi magana ƙasa-ƙasa sannan ta juyo inda take da kyau ta ce, "Doctor, are you okay?" Zabura Dr. Izran ta ta kyakkyafta ido, gabanta na sake faɗuwa dan ta zata Zara'u ce Ummul Khairi, domin dama duka ma suke yi, kawai dai Najiba ce baka a cikin su. Ta ɗauko fatar babanta, wato Shuwa Arab masu duhun fata. Har haɗo ƙwarin gwiwarta ta tana jin kamar za ta kifa don tsoro, ta ƙaraso ta raɓa ta shige su. A hankali Najiba da ke ƙare mata kallo ta ce, "Doctor." Dr. Izran ta dakata ta jiyo gabanta na sake faɗuwa. A tausashe Najiba ta ce, "Zan sake turowa an so min gwaje-gwajen da kika min ɗin nan. Ina fata suna nan." Dr. Izran ta ɗan sosa gaban goshinta ta ce, "Gwaje-gwaje? Akwai abin da ke damun ki da Najiba?" Jakadiya da ke haɗa ruwan zafin wankan bebi ta ɗago da sauri da mamaki da kuma tsoron furucin Izran. Ta ƙaraso tana kame baki ta ce, "Likita, sunan mai babban ɗakin ce kike kamawa sak? Subhanallah. Wannan ai idan maganar nan ta fita sai an baki horon kwana 2 a rufe. Kin kuwa san darajar da sunanta yake da shi? Kamar ki kama sunan mai wukar yanka ne ai kai tsaye, ba sakayawa ba girmamawa fa. Ina laifin Hajiya idan ba za ki kiranta da gimbiya ba?" Najiba ta limshe idanuwanta ta gyaran murya kaɗan cikin sigar muskilanci. A hankali jakadiya ta dukar da kai ta ce, "Allah ya huci zuciyarki. Na faɗi abin da ba a saka ni ba. Tsoron furucinta ya bani. Ai talaka ya iya bakinsa shi ya fi alkhairi kawai." Najiba ta mata alamun ta bar wajen da idanuwanta, wanda ga baki ɗaya idanuwan Dr. Israel. Najiba ta murmushi tana dubanta da duban tsanaki. Ta ce, "A'a, lafiya ta kalau ne doctor, sai dai kin san abin da yake ɗan damun tunanina? Duk da babu wanda ya mun maganar, haka kawai nake ta tunanin bayan na sha maganin nan da kika bani ne. Gabaki ɗaya jinin ya ida sa tuƙowa ya fito." Da sauri Dr. Israel ta dube ta lokaci ɗaya tana fitar da ido, sai kuma ta yi gaggawar neman natsuwa. Amma duk da haka ƙirjinta na bugawa haɗi da motsinta ta ce, "Wa wa ni? Wani magani? Ko kina nufin na samun sauƙin ciwon marar?" Najiba ta ɗan ɗage girarrakinta alamun amsar kenan.
Da sauri Dr. Izran ta ce, Ai wannan da kika gani maganin kashe ciwo ne kika sha. Cikin da Allah ya yi ba zai zauna ba." Najiba ta ɗan dafe goshi, sai kuma ta yi murmushi a hankali ta ce, "Haka ne kuma, Dakto, a gaida gida, sai na zo amsar gwaje-gwajen." Daga haka Najiba ta juya tana ta nufi waje wajen Sinadiya. Dr. Izran kuwa ta fice da sauri kamar ana binta a baya. Najiba na zuwa ta zauna kusa da Nadiya da ke binta da kallo kamar ta ga baƙuwar halitta. Ta rage murya sosai ta ce, "Nadiya, ki yi haƙuri fa, kin ga daktan mu ita ce mijinki zai ƙaru. Kin ga kuwa ai ba wani amfani a ce ta ci gaba da ganin sirrin jikinmu ko? Amma fa ban san ke ba, ni dai kam bana ra'ayin hakan. Kuma kin ga in ya shigo ya samu haka, kaf ɗinmu zai ƙara hana mu zuwa inda yake ne. Kin san amarya da ɗan karan farin jini. Kar a je ma ya ba mu hutun shekara. Ni yanzu haka in ta ce ta zo yau, cewa zan yi sam bata zo ba, nan gudun kar ta haɗa ni da shi. Ko ya kika ce, Ummul Kairi?" Ummul Kairi ta haɗe dariyarta ta ce, "Kai, wannan ai da gani sai ta kai ƙara, amarya kuwa da shiga rai. Ana iya yin komai, ni ma ban ganta ba, gaskiya bata zo ba. Ai Ami da Jakadiya suka amshi haihuwa, ko Jakadiya? Ko ke kya buɗe baki ki ce abin da uwar ɗakin ki ta faɗa ba haka ba ne?" Jakadiya ta gaggawar sadda kai ta ce, "Allah ya hana bakina musa maganar uwar ɗakina. Allah ya hana bana nan za a yi maganar ma a gaban uban ɗakina. Allah ya kawar mana da fitina ko ta gardama ce." Najiba ta murmushi tana kallon yanayin Nadiya. Nadiya da ran take tafasa ta dubi Najiba ta ce, "Wai kina nufin wannan da ta kwakula min hannu a jiki ta fitar min da jinin haihuwa ce zai aura? Dama ba tsohuwar matarsa ba ce zai maido?" Najiba ta ɗage mata gira tana tabbatar mata. Najiba ta cije leɓe. Nadiya ta cije leɓe ta saki ta kuma cijewa, ta miƙe tana ziziga ta ce, "Lalle an yi 'yar cin amana. Shine yanzu me muka rage shi da shi da zai auro mana wannan sukumbiyar?" Zara'u ta zauna rungume da bebi ta ce, "Kin san wani lokacin aure ai lokaci ne da shi. In yayi zaki ga wacce aka auro ɗin ba ta da tsari ma, amma kuma Allah ya yi ita za a auro, sai a kawo ta abinta." Nadiya ta gyaɗa kai ta ce, "Wallahi ji fa ta Zara'u wannan abin, lalle ni ma ko za a yi ruwan bala'i ba zan ce na ganta da idona a gidan nan ba. Bari ma in goge kiran da na mata. Matsiyaciya annamimiya, kaf ta gama sanin sirrin jikinmu za ta aure mana miji." Najiba ta danne dariyarta sosai ta ce, "Kar ki ga laifinta fa, mijinki ai ya iya wannan abu sosai, yake da son auren shige, yana burge sa, yana son auren munafukai ne, babu ruwansa kuma da zumunci ai Nadiya." Nadiya ta yi sororo sai kuma ta ce, Amma wallahi ni sai na yi mata ma tatas mara mutunci, insha Allahu za ta bar mana mijinmu. Bari in je in sa a ɗora wa mai biki girki da kunun kanwa, daga nan kuma in shirya irin zagin da zan mata, munafuka. Ga kamar dai yana son munafukai. Gaskiyar ki dai kam yana son munafukai. Najiba kam lamarin na Dadiya sai ya sa ta ma ta bi ta da kallo baki buɗe. Jakadiya kuwa dama tuni ta koma wajen wuta. Dan Ami ta ce ruwan zafi na kirki take so dan ta yi wa Ummi karama wanka, sannan likita ta zo ta duba ta sosai da sosai. Tana fita Zara'u ta bushe da dariya tana kama haɓa ta ce, "Kan uba, Allah mai alheri, kin ga ke kuma kishiyarki lusara sak." Najiba ta murmushi tana kallon Zara'u ta ce, "In ban mata haka ba, tsab za ta saki baki ta ce masa da ta zo ga abin da ya faru. Da kishi kaɗai zaka samu yadda kake so a wajen Nadiya, ita ma wai har kishin mijin take yi abinta." Zara'u ta murmushi ta ce, "A'a, bar ta ta yi." Zara'u ta murmushi ta ce, "A'a, bar ta ta yi, ke ma ai kike yi. Ni na zata yanka likitar nan zaki da kika shige kicin da ita, baki ga tsoron da ya kama ni ba. Har na hango mun shiga uku mun lalace, saboda in kika aikata din sai in riƙe wukar sauran, sai in riƙe sauran wukar, sauran su damuka a haɗe mu kawai a rufe." Najiba ta yi dariya kaɗan ta ce, "Kin san me? Ai ita nan fa gani take yi wata ƙoluwar 'yar iska ce. Idan har na yadda na yi hauka hauka, tabbas kwana zan yi a ciki ba tare da na samu abin da nake so ba. Da a ce na yi mata hayaniya, murya za ta buɗe ta tona mana asiri. Idan har na yadda na yi hauka hauka, tabbas kwana zan yi a ciki ba tare da na samu abin da nake so ba. Da a ce na mata hayaniya, murya za ta buɗe ta tona mana asiri. Ta tada ya sa a mayar da kowace ɗakin ta yanzu yanzu. Ni ma ya samu abin da zai ce na yi, kuma ban da hujjar kare kaina.
Saboda an kama ni tsamo tsamo. Zan tarra ta a inda daga ni sai ita sai Allah. Insha Allahu sai na samu wani waje na makara mata bala'in da zai zamo mata chronic a jiki, wanda zai sa ta rinƙa ballar magani kullum saboda zafin ciwo. Ummul Khair ta ce, "Dan Allah ki je da ni kafin a kora mu, dan Allah ki taimake ni, ki bani dama in mata mari ɗaya, shegiya mai kama da 'yan iska." Umar Kusum da ke mulke bebi da man kaɗanya tana ƙoƙarin shirya sa a cikin kayan sanyi ta ce, "Ke dila, a je da mu dai. Ai ni kafin in shige Najeriya sai na yi guzurin haƙorinta guda. Tabbas sai na hanna ta cin nama da daɗin rai fitsararriya. Ki ba ta da gaskiya, yanzu na yarda da sa hannunta a matsalar zubewar cikin nan. Amma ai Abba ya ce zai je ya amso gwajin ko? Muna nan muna jira." Haka suke ta shan firarsu har suka rufe baban a lokacin da Ammi ta fito, domin ko ita ba za su yarda ta san cewa Dr. Ezran ta zo ba, sai dai idan ta CCTV. Cewa Dr. Ezran ta zo ba, sai dai idan ta CCTV kyamara za a gani. A lokacin da Dr. Ezran ta fito, ta nufi inda ta ajiye motar ta da sauri ta shiga. Tana shiga ta cire takalman nan nata ta zubar a cikin motar. Ta tayar da motar ta samu ta fice daga gidan, sannan ta dakata bakin hanya tana hana kanta barin jikin da take yi. Gabaki ɗaya tsorace take da maganar maganin da Nadiya, da maganar maganin da Najiba ta da kuma maganar Ummul Khair. Yaya za a yi Najiba ta nuna da nuna dan kawai ta so shiga ɗakin Amini? Ummul Khair ce furucin da ta yi. A furucinta me ya kawo maganar ba ita ba sake ganin sirrin 'ya'yan Mutallab. Tabbas maganar killacewar da aka ce ta yi a gidansu ce, da aka ce ko Sultan ke neman aurenta, sai dai mahaifiyarta ta ce ita ma bata sani ba. Sako ne ya zo, don hakan ta kula kowaye za a bata, an gani ana so ne, kuma mai daraja ne kowaye, tunda har aka bata damar killace kanta. Sai dai su sun saka ta a ruɗani. Da farko ta zata Sultan ne, amma ga baki ɗaya matarsa ta nuna mata ba haka ba ne, domin sam bata nuna mata kishin da take yi ba. Sam ba kishin ta a idanuwan Najiba, ko kaɗan babu kishinta. Kenan waye? Kai ina, wallahi ba zai yi ba. Ita fa baban take so, mai gayyar take so, ba yaransa ba. To in yaransa ne, ta koma wa tsohon mijinta mana. Caɓɗijan. Rasa madafa tai, da ƙyar ta iya ciro wayarta ta shiga WhatsApp message. Ta rubuta message ɗin da zai sanar da shi ta zo, kuma ga abin da ya faru, ya fara ƙirga tana gogewa. Da ta rasa madafa sai kawai ta rubuta message kamar haka. Bayan gaisuwa da fatan alkhairi a gare ka sarkina, ina mai miƙo saƙon barkata da samun bebi a gida, Allah ya raya. Sannan mai babban ɗaki ta tambayi takardun gwaje-gwajenta, sai dai ban sanar mata suna wajen ka ba, nan kar ne laifi. A huta lafiya, Allah ya ƙara lafiya. Daga haka ta tura ta ajiye wayar, zuciyarta cike da ƙunci da ɓacin ran abin da ya faru. Daga nan sai kawai ta nufi gidan aminiyarta. Tana zuwa ta same ta a ƙofar gida, ita da 'ya'yanta 'yan mata uku, suna zaune suna shan fira. Zama ta cikin su suna tafawa har da uwar tana ɗan daurewa, har ta sanar mata abin da ya gama faruwa. A lokacin da mai aikin ta kawo ruwa saboda baƙuwar ta ajiye mata, ɗaya daga cikin 'ya'yan hajiyar ta buɗe kai a nan ta saka mai aikin tsefe mata gashinta, tana faɗi da ƙarfi. Hajiyar na dariya ta ce, "Kai baby, baby dai an yi asarar haihuwa." Mai aikin ta ba bakin hajiyar da kallo, ta miƙe ta shiga tsefe ma yarinyar hajiyar kai, ranta duk a jagule. A nan ne Izran ta ce, "Kin san Allah ko? Gabaki da ya tsorace nake. Kar a je ba shi ba ne bai ba da saƙon killacewar nan." Hajiya ta ce, "Ke kar fa ki ɗaga hankalinki. Dan killacewa in dai aka ba da umarnin yi, to daga fadar sarki ce, kuma in ba sarki ba aminin sarkin ne, mai sarautar ne. Ke dai bari lokaci yayi mu sha badari." Izran ta girgiza kai ta ce, "Kin san me yasa ke ɓata min rai? Wannan Najibar, wai kin ga yadda yarinyar nan ta ƙeru? Subhanallah. Sai da na raina kaina, kuma in gaya miki kamar ba ita ta cikon ciwon rasa ciki ba. Sai kyalli take tana zuba kamshi. Ni na rasa wannan kamshin nata wasu irin turaruka ne. Kai, zan shiga kasuwa da kaina wajen tubawa in kashe kuɗi na kirki in samu turaruka. Allah baki ganta ba. Ƙugun nan nata kamar ba na wace ta haihu ba. Yayi fankaka ya cika ko ina fam. Cikin kuwa a shafe simal. Kin ga gashin ta? Wani irin laushi da haushi da ya kama ni, sai da na ji ina addu'ar ina ma ta sake yin wata rashin lafiyar a kawo ta in saka mata ƙarin ruwan da jininta baya ɗauka ya aika ta kiyama. Anya kuwa a gaban matar nan zan burge shi?" Hajiya ta ture hannun ta ce, "Ke dan Allah kar ki sare. To me za ta gwada baki? Aikin banza, har wani kyau gare ta? Ke baka ce ba." Mai aikin Hajiya ta ɗan taɓe baki a zuciyarta tana mamakin su. Taɓi jam. Mai gimbiyar da magaran? Wai wa suke nufi? Giwar mai da magaran ɗin?
Ita ce suke haɗa da wannan? Lallai wai giwar mai da magara za ta kashe. Ho ho ho, ai ko cikin da ta ɓarar mata sa'a ta ci. Ita dai in ta ga za su taɓa lafiyar giwar mai da magaran, wallahi za ta kai maganar gaba, don ba zai yiwu ba. Ba za ta taɓa iya ƙyalewa tana kallo matar da ke ciyar da iyayenta ba, ba tare da sun mata aikin komai ba, ba wulaƙanci ba tozarci a ce za a wulaƙanta ta ta ƙyale ba. Kaf. Izran ta ce, ke ba za ki gane ba, wallahi matar nan ta gama samun halitta. Dole ta ɗaga wa mazan ku hankali. Ni yanzu ai gabaki ɗaya wani tunani nake, zan je Tunisia ne a min aiki, a ƙara min ɗuwawu, a rage girman nonon nan nawa. Yar Hajiya ta kalle ta a zabare ta ce, wayo Allah na, mafarki na, dan Allah anti ki je da ni. Hajiya ta maki tana faɗin, ke don Allah tafi can sakarya, baki san mutuwa ake yi ba, ki rufa wa kanki asiri, ni ba a haka ne auren ba. Ta taɓe baki tana sosa inda uwar ta daka, ta ce, a yaya aka yi auren? Saki nawa aka yi? ‘Yan matan baba nawa? Ni dai gaskiya kin cuce ni da na yoki. Ina ai ni kuɗi kawai nake jira in samu, sai na isa za ku san ma na tafi. ‘Yan uwanta suka bushe da dariya, haka ma uwar, dan su dariya ta ba su. Israel ko takaici yasa ta kasa ci gaba da magana, sai faman leƙa WhatsApp ɗinta take tana ƙarawa. Amma kamar yadda aka saba babu amsa. Bata taɓa yin message ya bata amsa ba, sai kiran nan da ta masa ya ɗaga. In dai magana take sanyi da shi, to ta nuna ta shafi lafiyar matarsa ne. Amma in ba wannan ba, babu hanyar da take samun yi masa magana. Ya Allah. A gidan su Ummi Babba da Aba Mutallab. Tun jiya da dare da suka dawo a baki hankalce da ita da tunanin ko za ta yi masa maganar wannan fitina da ta doso su. Sai dai tunda suka shigo gidan ta yi ɗan faɗanta da nunin.